Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya wanda muke kawo muku shi a kowane mako-mako. Tare da ni mai gabatar muku a kullum, naku Salma Shehu. A yau ina tafe da babbar baƙuwata, za ta gabatar da kanta insha Allah. Barka da zuwa, Hauwa.
Barka dai da zuwa, Hajiya Salma.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Yau sai ga ki a Tozali.
Wallahi yau sai gani a Tozali.
Masha Allah, yau muna da tambayoyin da za mu miki.
Okay.
Kuma da fatan za ki iya bada amsa.
Bismillah.
To masu kallon mu, kun ji abin da Hauwa ta ce, za ta iya bada amsa akan maudu'in da za mu tattauna, siffofin mayaudara. Shin menene yaudara?
Eh to, yaudara dai daga jin shi ma kin san ba kalma bane mai daɗi. So yaudara shine abu dai wanda za a ce idan an yaudare ka, ko irin abu dai mara daɗi haka, shi ake kira da yaudara.
Kamar su me kenan?
So yanzu kamar ka yadda da mutum ya zo ya breaking heart ɗinka, ko kuma ka ba mutum amana, kin gane, kin bashi, ya zo ya yaudare ka ko ya tafi da wannan abin naka, wannan shi ma yaudara ne.
Kin san yaudara kala-kala ne? Muna so ki gaya mana yaudara ko guda ɗaya ne, menene yaudara? Misali, za ki iya cewa a'a yanzu misali, a'a yanzu ko saurayinki ya yaudare ki, ko kuma a'a kin yadda da ni, misali na yaudare ki, ko wasu abubuwa. To ire-iren wa'annan muke tambaya akan yaudara. Ki ba mu misali ɗaya.
To shi ne nake baki misali a yaudara kamar abu ne wanda yanzu a ce ke ƙawata ne, sai ne trusting ɗinki.
Menene yaudara?
Na zo na baki wata sirri na ko amana na baki ajiya, sai in zo in ji shi a wani wuri. Ne zan kira wannan kin yaudare ni. So akwai kuma wanda saurayi ne, kuna tare za ku yi soyayya, sai kiga kun ɗau shekara da shekaru kuna tare, kullum zan aure ki, zan yi kaza, zan yi kaza, a ina son ki, baby sama baby ƙasa. Amma ya tashi kawai sai ki ji an kawo miki invitation ɗin auren shi. Kin ga wannan ma ya yaudare ki. Sai wannan shi ake nufi da yaudara.
Wato kina nufin yanzu idan namiji ya zo wajena, misali sama baby ƙasa baby, baby ta waye, kamar yadda kika faɗa.
Eh, sosai.
Idan ya tashi kawai sai dai a ga invitation na auren shi.
aure ko Kuma kiga ana yaɗa shi a kafafun sada zumunta, ai wani zai aure. So in kin tashi ke me zaki kira da wannan? Ba cuta ce. Zaki ce ya cuce ni, a'a ya yaudare ni, ya ci amana ta.
To kamar yadda kika ce haka, to ya ce zai aure ta dai tukunna har za a ce yaudaran ta yayi?
Eh to, duk inda kika ga har aka zauna aka kai shekaru wajen irin shekara 5, 6, 7, kin ga ko ai yana mata zancen aure a ciki. Shi sa har ta tsaya ta ɓata lokaci, ka zauna ka jira shi, sai ka ga yayi aure.
Amma Hauwa Shehu, kin san akwai wasu maza da suke tare da mace, wasu daga cikin mata kuma suke tare da maza, za ki ga za su ɗauki shekaru da yawa kuma maybe ba sa mata maganan aure. Idan suka tashi suka yi auren su, shi ma ɗin yaudara ne?
A wannan ba yaudara ba ne. Idan ku har ta kira shi yaudara, bai taɓa mata magana aure ba, to ita yaudari kanta.
Dalili?
Dalili shine wannan, in dai har zaka ɗauki iya shekarun nan kana tare da mutum, babu amfanin cewa wai ba zai aure ka, kalman aure ma bata shigo ciki ba. Shekara 1, 2, ba fa kwana 1, 2 ba fa, shekara 1, 2, 3 misali kuke zaune da mutum, kuma kina kiran shi saurayi, yana zuwa wurin ki zance, za ki fita ku yi zance, za ki koma gida zai kira ki a waya, a baby ya kike, ya kika ci abinci, a waya, in dai har bai taɓa cewa zan aure ki ba, so ke kika yaudara kanki, wannan ba za a kira shi yaudara ba.
To, wato wasu daga cikin maza suna da haka.
Eh, akwai wanda suna da haka, akwai wanda kuma ba su da haka, amma mafi yawanci masu hakan sun fi yawa.
To ni a nawa tunanin, duk wanda zai zo wajenki bai miki maganan aure ba, ko kuma dama bai je ya gabatar da kanshi a gurin iyayenki ba, ko da a ce ya je ya aure, ki kama kanki da kanki. Me kika gani?
Eh, haka ne, maganar ki yana kan gaskiya, domin bai miki maganan aure ba, bai zo wurin iyayenki ba, bai san naki kowa ɗaya ba, ba san shi a gidanku ba, so wannan ba za a kira shi yaudara ba.
To, masu kallon mu, kuna ji muna tattaunawa da Hauwa Shehu, babbar baƙuwata. Yau muna tattaunawa akan yaudara. Hauwa, siffofin mayaudara. Za ki iya gaya mana menene siffofin mayaudara?
To, siffofin mayaudara. Siffofin mayaudara, to bari dai in ɗan bada misali, in ɗan kawo wanda zan iya bayarwa. Eh, siffan namiji mayaudari shine Kamar namiji ya zo wurin ki zance, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, kira a waya, kira sama in kika fito. To duk mutumin da zai yaudare ki, in dai zai zo zance wurin ki, wannan yaudara na namiji. Amma wanda mafi yawancin mu mata ba ma ganewa saboda ƙarancin tunaninmu, ba ma dogon tunani, ko kuma ƙawaye ko abokanai haka. So siffan mayaudari dai, mutum ya zo wurinki na farko, ya zo na biyu, na uku, bai ce ki kai shi gaban iyayenki ko yana son wani naki ya haɗu da shi su zanta saboda a san ma yana neman ki a gida. To duk gaskiya duk wani namijin da zai zo bai faɗi haka ba, ya zauna da ke har kuka kai tsawon sati, ni dai misalin kwana 3 na bayar. So ki kai sati da wannan mutumin bai nemi ya ga iyayenki ba, bai so ya ga wani abu na ɗan uwanki, kawai shi dai hulɗar shi, harkan shi ke ne, ya kira ki, ki fito ku yi hira, ku yi zance irin da sauransu haka. To wannan shi ake kira da mayaudari.
Siffofin yaudara kenan.
Mayaudara. Wannan ɗaya ne daga cikin siffan namiji idan ya zo maka da wannan. So za ki ga namiji mayaudari in ya zo ba zai tambaya iyayenki ba, ba zai tambaye yayunki ba, ba zai ci haɗan da wane ba, balantana har a kai ga baba gaba ɗaya. To wannan siffan shine ake kira da yaudara.
To abin dai abin mamaki, yanzu haka mata muka zama duka dai, duk namijin da ya fito zaki dai ki zauna da shi wata da watanni, shekara da shekaru, ki zauna a gaban motan shi ne, a kaldara ma ya zauna a falon gidanku, bai taɓa miki maganan aure ba. Yaudara ne ashe.
Eh, yaudara ne, domin in dai har namiji zai iya shiga falon gidanku ya zauna, wannan ba za ki kira shi da yaudara ba. That means 'yan gida sun san da shi, tunda har zai iya shiga gida.
To shin Hauwa Shehu, kina ga maza da mata wa ya fi yaudara?
Gaskiya maza da mata, maza sun fi yaudara.
Me yasa kika ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, namiji mayaudari ne. Sannan shi namiji idan ya tashi zuwa maka da nashi salon yaudara, kai mace ba za ka taɓa gane saboda ƙarancin Hankali da tunaninmu bai kai na ɗa namiji ba.
tunani. Da rashin wayo.
Ehe, ba mu da wayon ɗa namiji. Domin sai kiga ke mace kin yi tunani guda ɗaya, kafin ki ƙarasar da wannan ɗaya namiji ya miki 10, kuma duka tunanin shi masu amfani ne. Namiji ne yanzu ya zo miki rimi rimi, Allah ya ce, Annabi ya ce, yana miki wa'azi, alhalin cikin zuciya, ba wai duka maza ba, wasu, amma mostly sun fi yawa masu yin wannan halayen, sun fi yawa. Za ki ga an zo miki, wani ma zai shigo miki da hanyar Allah, Annabi, ki gyara kaza, kar ki yi kaza, ki yi kaza, kar ki yi kaza. Duk fasalin yaudara ne. Wani abu daban yake zuwa wurinki ko yake nema a wurinki. Ko za ki ga namiji ya zo, a'a ki zauna mai hira, ya kama hannunki kuna zance, yana shafa hannunki, a fatar ki na da laushi, duk duniya ni ban taɓa jin hannu mai laushi irin naki ba baby. Waye irin da irin wannan zantuka haka. Sai ya hure miki kunne, ke kuma mace da rashin tunani sai ki ce wai wani fa yana so na. Duk duniya, kin san me ya ce?
Baya miki maganan banza.
Baya maganan banza fa, amma ranar da ya taɓa hannuna ya ce mun kaza. To me ya kai shi taɓa hannunki? In dai ba yaudara, me kai shi? So in dai da gaske zo, babu zancen taɓa hannu, sai ya sauko daga motar shi, ku zauna kofan gida ku yi hira, ku yi zancen ku. Amma kin ga da yake yana da yaudara a cikin zuciyar shi, ba zai nuna miki, zai nuna shi na Allah ne. A ki rufe gashin ki, kar ki ƙara fita babu kaza, ni ban yadda ba ki sa niƙabi.
Har ki tuna min da wani abu, ina jin ki.
Ni ban yadda ba ki sa niƙabi, baby, ba na son kowa ya kalli fuskan ki. Kin gane irin waɗannan kalmomi da yawa haka za su zo miki da Yaudara ce.
Duka yaudara ne. To amma
Amma ba duka ba ne suke da yaudarar, mostly sun fi. Za ki samu na Allah a cikinsu, wani tsakanin shi da Allah yake faɗan haka. Amma ta inda ke mace in kina da wayo da tunani da hankali za ki gane shine namijin da yake son ka tsakanin da Allah, ba yaudara ya kawo shi ba, zai nemi ya taɓa jikinka ko kuma ya ce turo min hotunan ki. A'a baby, ni da ni zan aure ki ma, waye idan baki tura min hoton ba, waye zaki turawa? Na gama zaki ɗora a sadodin ya menene, kafofin sada zumunta, waye waye. Kin ga ya gama cika ki da yaudarar shi gaba ɗaya, ke kuma kin yadda baby zai aure ni.
To amma Hauwa Shehu, ina da ja da ke a nan.
Okay.
Kin ce maza sun fi yaudara.
Maza sun fi kowa yaudara.
Ni kuma na ce mata sun fi kowa yaudara.
To ko zaki iya bani dalilin abin da sa kika ce mata sun fi yaudara?
Dalili da na gaya miki haka, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna kan tattaunawa akan siffofin yaudara.
A yau da babbar baƙuwata Hauwa Shehu. Hauwa Shehu ta ce maza sun fi yaudara. Ni kuma Salma na ce mata sun fi yaudara. Sai ku zauna ku ci gaba da sauraron mu. Kin san dalilin da ya ce na ce miki mata sun fi yaudara?
Sai kin faɗi. Menene dalilin ki na haka?
Dalili na shine dukanmu 'yan adam ne, maza suna da 'yan mata, mu ma mata muna da samari. Amma za ki lura ki gani, ke mace ce, ni mace ce. Idan maza biyar ne suke son ki, ɗaya daga ciki kike so, wa'annan hudun duka ba kya son su. Idan ya kira ki, za ki ɗauka, "Hello baby," sama kamar yadda kika faɗa, baby ƙasa. Kin gane? Ki mishi murmushi, tun ba idan yana da abin duniya ba. Za ki kwantar da kanki. Wato wasu daga cikinmu za su kwantar da kansu.
Wasu daga cikinmu.
Wasu daga cikinmu za su kwantar da kansu, su dinga karɓan wannan abin duniya, su dinga ɗaura shi. Akwai mata da yawa wanda na sani samarinsu ne suka siya musu kayan aure. Ranar ɗaurin auren suke jin labari akan sun yi aure. To dan Allah, Hajiya Hauwa, ko in ce Hauwa Shehu, da maza da mata wa fi yaudara?
Gaskiya har yanzu zan iya ce miki maza sun fi mata yaudara.
Mata sun fi maza yaudara saboda mace tana da rauni. Mu'amalan wasu daga cikin mata, abin da yasa na ce miki mata sun fi yaudara, mace za ta kwantar da kanta tun ba idan wasu daga cikinmu idan yana da abin duniya ba.
Saboda na abin duniya za ta kwantar da
za ta bin shi, ta bin shi, ta bin shi. Idan su biyar ne, four ɗin nan ba ta son su, ɗaya take so.
Sosai.
Sama da ƙasa baby, ta dinga bin shi, ta dinga ita nuna tana da hankali, ita 'yar gari ce, ita wasu abubuwa. Kin gane? Tana tashi kuma wani abu daban za ta yi. Idan kika lura kika kalla, kika mata da yawa za su saving number samarin su, gara 1, gara 2, gara 3. Ko baki taɓa ganin haka ba?
Na je ji labari, ban taɓa ganin haka ba.
To, akwai.
Ban ina ki ba.
Mata kuma suna da rauni, Hauwa. Abin da yasa na ce miki haka, idan mace tana son ka ba ta ɓoye maka.
Sosai.
Namiji kuma ko yana son ka ko baya son ka zai iya ɓoyewa, wai idan an taɓa shi, shi namiji ne. Kin gane? To saboda haka ni a nawa tunanin, tunda su sun fi tsaurin zuciya, mace ta fi yaudara.
To a naki tunanin ba? A tsaurin zuciya mace ta fi yaudara. To bari mu da kan maganan ki da kika faɗa. Misali yadda kika ce yanzu zaki samu mace ɗaya tana da samari kaman guda huɗu, dole ne ita mace ne, dole ƙwaya ɗayan nan shi za ta aura, ba zai ta aure su duka ba. But namiji fa, idan mata 10 yake da shi, yana da halin da Allah ya ce aure huɗu. So kin ga dole mutum huɗu ne za su iya shiga gidansa. Sannan shi namiji idan yanzu yana da 'yan mata 100, kamar yadda kika ga mace tana ɓoyewa ta nuna ɗaya ta fi so, haka kazalika shi ma namijin, kowace in ya je ya haɗu da ita zai nuna duk duniya babu irin ta, babu wanda ya kai ta, babu kamanta. Sai za a je wurin ki ma a editing ƙarshen number, a editing a sa my baby ko my love ko wani makamancin haka. Yana ɗagawa a wannan wuri yadda kika ga dai mata suke, ai kowa da nashi. Amma abu ne wa ya fi yaudara kika tambaye ni, gaskiya maza sun fi yaudara. Yanzu kamar yadda kika ce wasu mazajen su samarin ke siyan kayan auren ma yarinya, sai ran ɗaurin aure kawai su ga a kafafun yada zumunta wance ta yi aure. Haka namiji ma, kuna zaune sai namiji sai ya zo kofan gidanku zance ranar dinarsa, yana tsaya kofan gida kuna hira. Sai wallahi sai ya zauna yana hira, kuna hira kawai gari yana waya, za ki ga ana manna su a status ana waye, sai ki ji kaman ki mutu.
Me rasa inda zaki sa kanki.
Yaudara. Shi Allah ya bashi daman ya huɗu, in ya ga dama zai iya kawo ki a kwanan shi. Ke dai kan dama dole ki da kin ida kin so ɗaya zaki ɗauka. In maza 100 kike so, ɗaya zaki aura.
To masu kallon mu, kuna gani muna tattaunawa da Hauwa Shehu akan yaudara. Ni na ce mata sun fi yaudara, Hauwa Shehu ta ce maza sun fi yaudara.
A ni kan maza sun fi yaudara gaskiya. Maza sun fi yaudara.
To yanzu kina ga Hauwa Shehu, kina ga za mu ce bari mu yi putting ɗin shi haka. In ce to dukansu mayaudara ne?
A ba duka ba ne mai.
Ina so in san wa ya fi yaudaran ne.
To ai wanda ya fi yaudara yanzu ki a naki ra'ayi kika ce mata ko? Ni kuma na ra'ayin na ce maza. So kowa da nashi dalilin da ya sa ya faɗi wannan. Amma in dai yaudara ne kan ki baro namiji. To namiji fa bari ki ji yadda na ce miki baby ba na son ganin fuskan ki a waje. Ni ki sa niqab, ki sa kaza, saboda ƙarancin tunani irin namu na mata sai in ci ai wani yana so na zai aure ni.
To tun da aure na zai yi, zai hana ba zan bi abin da yake so ba? Alhalin shi yana can ma ina ga ya aje akwatin lefensa a gidan wasu. Wata aka an riga an yi fixing date din aure da komai, kawai lokaci ake jira a daura. Amma shi ya zo yana bata wannan yarinyar lokacinta, yana hana ta wasu abubuwa da yawa wanda karki yi kaza karki. To ba za ki samu wannan ba ma sai na Allah ne fa zai gaya miki wannan, sa niƙabi, ni ba na son ga fuskanki, kar ki sa hoton kaza, kar ki sa hoton ki. Wannan na Allah ne ma fa kenan. Amma shi dan iskan idan zai zo kofan gidanku, sai ya zo sau 100, ana hira, ana hira, ana zance, cak zaki ji ya dimƙe hannunki. Ana hira, ke kin yi tunanin soyayya ce ko wani abu wanda ko a addini ma ba halal bane, bai halatta ba.
Bai dace ba.
Yes, bai dace ba. But zaki ga ya riƙe hannunki wai soyayya. Ana hira, ana hira, gaba gaba kafin hannunki ankara zai ne ce zai nufa wani wuri daban. A'a, in kin yi magana, ba auren ki zan yi ba. To idan ni har ban miki ba, baby, wa zai miki tunda ni zan aure ki? To ke jahilai ina ne?
Gaskiya.
Me yasa ba za ki zauna ke ki tunani mutum mai son ka da aure zai maka wannan abu? Babu.
Gaskiya duk mai son ka da aure ba zai maka maganan banza ba, ko kuma ba zai maka maganan lalata ba, kuma dole iyayenka sai sun san da shi.
Duk namiji na gari da zai taka ya zo da suna saurayi kofan gidanku, sai ya fara cewa ina babanki. Wannan ko Annabi ma haka ya faɗa, ka fara zuwa wurin iyayenta, ka nemi izini, ka ce ka ga yarsu kana so, za ka ringa zuwa zance wurinta. So kin ga duk abin da zai je ya dawo, iyayenta sun san da kai, sun san da zuwanka, kuma sun san kai wane ne kana zuwa zance wurin yarsu. So duk inda abu ya je da iyayenka ma za su tashi, iyayenta ma, ita ma iyayenta za su tashi, saboda sun san ka riga ka gabatar da kansu. Amma namiji zai shi bai gabatar da kanshi ga iyayenki ba, bai san dan uwanki ko ɗaya ba, baki san nashi ba, baki san daga wani duniya yake ba, kawai ke kin san sunan shi ko kuma kin gan shi a kafafun sada zumunta yana irin posting abubuwa, kina son vibes din shi, a wannan kyakkyawa ne, wani fake life ma yake yi, ba hakan bane.
Maybe na ƙarya ne ma.
Amma zai ta buɗa yana ganin ke kuma in kina da kwaɗayi da son duniya, sai kika ga gaya ya miki, kin zo. To wannan duk in ya zo yaudare ki, ni to me, eh, tana ma zan iya cewa mazan da sun fi yaudara fa, karki cina da fannin ki. So mazan sun fi yaudara. Amma to me duk inda yarinya ta ga a dan bai dan kwaɗayin ki dan wa, don ni namiji ya cuci wayannan masu kwaɗayin ba komai bane a wurina. Abin da ya fi min ciwo shine ka so mutum tsakaninka da Allah, ya zo ya yaudare ka ya aure, ko kuma kana zane kawai kai da shi, na ce miki ke ran dinner, dinansa ake yi a wani waje, shi yana kofan gidanku yana kashe ki da surutu, alhalin gobe amarya za a kai mai.
To Allah dai ya samu dace.
Amin summa amin.
Hauwa Shehu, ya za a magance yaudara a al'umma?
Eh, za a magance yaudara a cikin al'umma, amma idan har al'umman ba su yaudari kansu ba.
Misali?
Sai misali zan bari yanzu, let's say mace, idan har kin san mutum yau ka zo kin kwana ɗaya da shi, biyu, kika ga bai ce miki yana so yi magana da iyayenki ko wani ɗan uwanki ba, wai ko wani abu bare yawwa, ko kuma in kika kalla ya zo ya fara ce miki ni fa son ki nake yi da aure da kaza, balle ma duk namijin da daga farkon zuwan sai fara cewa zan so ki da aure, babu aure, babu zancen aure, babu Allah a ransa, ƙaryansa ne kawai tattara ya zo. Sai ke mace, ko da yake ba mu da tunani aka ci, an ce ba mu da tunani.
To wato yadda za a magance yaudara?
Yes, za a magance yaudara. Yadda zaki magance yaudara shine ke kakki yaudari kanki. Duk inda mutum ya zo miki yau, gobe, jibi, sai ki ce mishi wane, eh, ina so ka je ka ga babana. Ke a bar shi wata ɗaya ma kana zuwa. But amma idan har ya zo kika ce mishi wa zai ce miki to shikenan, a'a ba yau ba, ko kuma wani ya maganan auren mu, a'a ba yanzu ba, ni ba na so in zauna a gidan haya, baby ina so in gidan kaina ne tukunna in saki kin ga ba ke kuma sai ki zauna ki ta kallon shi saboda da gaskiya ya zo.
Kamata yayi idan yadda zaki magance wannan hanyoyin da ake nufi shine kike nufi kenan. Idan har ya zo miki so ɗaya, so biyu, so uku, idan har bai ce ina ne gidanku, a ina kike zama ba, haɗa ni da iyayenki, a'a haɗa ni da yayarki.
In ga iyayenki. Ko shi bai faɗa ba, ke ki gaya.
Sai ki rufa kanki asiri, ki zame.
ja Jikinki.
Mayaudari ne.
Wannan shine mayaudari. Idan ma shi a haka ya zo miki kwana ɗaya, biyu, uku nan bai faɗa, ke ki faɗa da bakinki, wani ina so ka je ka ga iyayena, san kana zuwa wurina. To duk inda kika ga wani fa bai je ba, to kar ki yaudari kanki. Wannan shine hanyar da za a magance yaudara wa juna. Duk inda kika yi namiji wannan shikenan. Kai ma haka namiji, idan ka ga yarinya tsakaninka da Allah kake santa, idan ka zo kanta ka ce mata wance to ina son ga iyayenki, ta fara cewa babanmu yana da kaza kaza, a'a mamanmu ce ba za ta bari ba, a'a ko kuma dama ana so a bani wani a gida da family na ne, cousin ina ne, ni fa bana so wai. To.
To kai ma sai ka kama mutuncin ka, je ka nemi wata, Allah ya baka, ta shigo ma da salon yaudara. Wannan to shine, in dai za a magance yaudara, to ga hanyar da za ka bi. Duk namijin da zai zo wurin ka, ya zo ga iyayenka.
Gaskiya ne.
So shine zancen yaudara babu shi. Once kika mishi magana bai zo ba, in shi bai furta da baki ya faɗa, ke sai ki faɗa. Idan kika faɗa kika ga shiru, no response, tattara kayan shi, haɗa mai ki ajiye a kofan gidanku. Yana zuwa ya ɗauka ya gaba, babu ke babu shi.
Gaskiya ne.
Eh, sai salon yaudara ya shigo cikin wannan.
Masu kallon mu, kuna ji na da ni da Hauwa Shehu. Hauwa Shehu tana faffasa mana yau siffofin yaudara.
Ni na isa in fasa.
Gashi kina ƙoƙari kuma gaskiya.
A'a, ba zancen fasa.
Dan kin sa ni har na yi shiru. Yadda kike ta magana, ni na cewa maza sun fi mata sun fi yaudara.
A gaskiya A'a.
Ke kina cewa maza sun fi yaudara.
Maza gaskiya sun fi yaudara.
Gashi kuma kina ta bayani kuma maganan da yake making sense.
Ya, maza gaskiya sun fi yaudara sosai.
Ko ba ba? Maza sun fi yaudara.
Maza sun fi mata yaudara. Ai mace tana da sauƙin yin hanyar da za a bi a yaudare ta, saboda ba ma zurfin tunani. Muna ɗaukan zuciyarmu kamar yadda mu muna son mutum haka yake son mu, to sai mu ɗauki komai namu.
Saboda mata suna da zuciya ɗaya. Wasu daga cikinmu.
Zuciyarmu ɗaya. Wasu kenan fa. Ya idan akwai mace za ta tara miki samari 10, 10, kowa baby. Kin ga yadda kika faɗa ni ɗazu, saboda abun duniya. Duk za ta bi su saboda su biya mata bukatunta. Haka mazan ma fa za su iya kashe miki in last su ne, su nuna suna son ki, amma ba wai son ki suke yi ba. Wani yana son jikinka. Ke akwai namijin da ma idan ya zo kofan gida ya fara maka magana, kika a ni ba na son haka, ka bari mu zama. To idan ban yi ba yanzu, in ban taba ki ba zan jin taba ba, auren ki zan yi. In auren ta zaka yi, ka turo lefe ko ka turo iyayenka su ga iyayenta, shine.
Haka.
Kai namiji fa, yaudarar namiji zai iya kai har lefe gidanku ya ajiye sadaki, saboda kawai ya cimma wani buri da yake so tattare da ke. Yana cimma, ya bar akwati, ya bar lefe, ya bar ki da salati da iyayenki. Kullum sai ya
Wasu daga cikin mutane suna cewa maza za su bi hanyoyi 100 su samu abin da suke so. Ashe gaskiya ne.
Gashi na ga Akwati akwati za a je a jera na lefe, yan uwa da abokan arziki, kai har dangin ku na ƙauye su zo a kalli kaya. Allah ya albarka, Allah ya albarka. Saboda me? Ya riga ya kwallafa a ransa yana buƙatar wannan abu. So ko last kobon shi ne zai iya kashewa so da daga ya achieve wani abin da yake so ya achieve. Once yana achieve, ke kuma dama mace me ya rage miki? An ce aure, kin zauna da mutum, kika ga an kawo kayan lefe gidanku, an yi fixing date, an ajiye sadaki, shaidu kawai ake jira da daurin aure. Sai aure ya zo kuma za ki ga an zo ana samun problem. Zai ce ni kullum tana min kaza laifi. Ba wai kullum tana kaza ba ne, ya riga ya samu abin da yake nema sai ya gudu. So ya tafi ya bar wannan akwatin ya koma.
Gaskiya ne.
Mace za ta iya wannan? Mace ba za ta iya wannan ba, saboda raunin zuciyanta ba za ta iya tattara wannan ba.
Allah ya sa mu dace. Saboda gaskiya ni zan iya cewa na janye magana na, ba don komai ba ne, Hauwa Shehu, zan iya cewa na janye magana na saboda mace, idan har wasu daga cikin mata, ba zan ce duka ba, idan har ta ga yadda take zalunta shi, yadda take azabtar da shi da wasu abubuwa, tausayin shi idan ya fara, za ta fara jin tausayin shi.
Wata za ta ji tausayin shi. Wata za ta ji tausayin To duk inda kika ga tausayi ya shigo tsakanin relationship, to akwai soyayya.
Maza kuma basu da haka.
So ne yake kawo wannan tausayin, domin idan baka son mutum ba za ka tausaya mishi ba. To kin ga mace raunin zuciyarta ta namiji ba shi da tausayi, babu tausayi. Sorry, ba duka maza ba.
Eh, wasu daga ciki.
Wasu daga cikin mazan.
Haka.
Eh, kai in ce namiji, ai tunanin yan kallo su zo su ce ai wance ta ce namiji daga, to ba namiji maza gaba ɗaya, wasu daga cikin mazan. Cikin 100% gaskiya wallahi zan iya cewa 70% gaba ɗaya mayaudara ne. Kai na ƙara 10 ya zama 80, 80% gaba ɗaya mayaudara ne. To namiji zai je yana da mata uku huɗu a gida, ya zo kullum namiji da zai zo ya ce miki ma wai mata an yi kaza, yana irin duk fa ya kushe matarsa ya samu shiga ne daga wurinka. Shi ma kin ga
Wannan ba mutumin kirki ba ne ma. Duk namijin da zai bata mace don ya samu hankalin wata ba mutumin kirki ba ne.
Sosai.
Daga nan ma za ka fara ganewa.
Akwai su, akwai su, su suka fi Akwai su.
Akwai su su ma.
Wani zai zo ce miki ni ba na son ta wallahi, baby ke nake son aura, wance kazantan ta yayi yawa, wance bata iya kaza ba, girki ma fa bata iya ba fa, ni wallahi tallahi kuma ƙayyansa yana shiga gida, ina ga ɗaukar waya in yayi ringing ba zai iya ɗagawa ba.
Maza kenan.
Sai ce miki "I'm at home, we chat." So idan har wance kaza, wance kaza, wance, to ki tunani ma in ke kina da wayo da hankali, duk namijin zai kushe matarsa ta gida a gaban ki, to kar ki sa ran fa ke ba ki shigo gidan mutum haka, ke ma in kika shigo zai kushe saboda ya karo wata.
Gaskiya kin san kowa da ra'ayin shi. Ni a nawa ra'ayin, ban san kuma ra'ayinki ba. Ni a nawa ra'ayin, duk namijin da zai zo wajena ya ɓata mutum, ba ma iyalansa ba, to na saka masa haka.
Na saka mishi star, red biro. Eh, duk namijin da zai zo ya ɓata wani, ni a gurina, kai duka 'yan adam.
Wannan ba namiji, duk wani mutumin da zai zo ya ɓata wani a wurinka.
Da namiji da na mace duka, duk wanda zai zo ya ɓata wani a wajena, to na sa masa red biro.
Ba mutum bane. Ba mutum.
Gaskiya ba mutumin kirki bane.
Sosai.
Balantana a ce namiji da yake da mutunci da daraja da girman da Allah ya bashi, a ce ya zo yana ɓata matarsa, a'a, yana tashi ba zai sake kallo na ba gaskiya, saboda wannan ba mutumin kirki bane, ba na gari bane. Ya za ka yi mu'amala da mutumin da zai zo yana zagin matarsa, yana ɓata familin shi? A'a, wannan bai dace ba gaskiya.
Sai ke ki tunanin ya sunce a matarsa zani a kasuwa, so sai ke ki tunanin ba zai sunce miki naki zanin ba. Haka zai sunce naki ya zo gida kuma ya ce zai daura miki. Babu amfanin shi.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A ganin ki mayaudari yana da rana? Eh, tambayan ya sa ki dariya.
Gaskiya mayaudari ba shi da rana. Eh, tambaya ce kika yi mai kyau, mai nauyi, mai ma'ana. Sannan tambaya na zan ce ba ta da ma ansa, domin ansanta shine ba shi da rana. Babu inda mayaudari
Amma kin san akwai matan banza.
Yes, akwai.
Akwai matan banza. Maybe idan har su dama matan banza ne, idan mayaudarin ne ya zo musu, mai yiwa zai musu rana.
To wannan Wanda kika ga mai tare tare kenan.
Ko kin manta da haka?
So za ka tara su saboda biyan bukatanka. Wani yi min kaza, ni wannan kaza nake so, wani kowa kin san da position ɗin shi da zaman shi, kin san abin da zaki ce miki. So kin ga wannan matan banza sun ajiye su ne saboda su ma 'yan banzan ne. Karuwa suke yi. So duka suna karuwa da juna ne. Wannan ba za a ce yaudara.
Amma ba wai ta wajen mutumiyar kirki ba.
Yes. Wannan babu
Idan wajen mutumiyar kirki ne, ba su da rana. Amma idan wajen mutumiyar banza ne, suna da rana, saboda su ma wannan matan 'yan duniya ne.
Ba su da rana. Sosai.
Su ma mazan 'yan duniya ne. To dole za su musu rana mai yiwuwa.
So kin ga wannan dukansu suna rana wa juna.
Eh, zai iya yiwuwa za su musu rana.
Amma duk ga wata mace mai tunani da hankali kamila, duk inda namiji aka ce miki mayaudari yana rana, gaskiya ansa da zan iya bayarwa shine da na faɗa ɗazu. A'a, mayaudari ba shi da wani rana. Domin ban ga ranar da zaki bashi zai miki amfani ba. Ba rana, ranar na mene, ranar da kima kin bayar.
Ranar na ku ko ranar da ku kin san Salma ma ba wasu take ji ba.
So, ranar na ku da yawa kin tattara kin bashi, a long last me ya zo ya miki?
Ko karambani ne.
Ya zo ya yaudare ki. Idan shekara ɗaya da shi kika yi, kin yi kwana ɗaya ɗaya kwana 365 kuna tare.
To yanzu
Ya zo ya yaudare ki kawai a shekara ɗaya ne. So kuma sai ki tunanin mayaudari zaki bashi wani kuma rana da zai miki a rayuwa? Babu shi.
Wasu mata za ki ga ana yaudarar su shekara 10, 15, shekara 8, 9. Allah.
Na yarda da wannan akwai, amma kuma gaskiya su suka yaudare kansu, babu wanda ya yaudare su.
Gaskiya. Dan duk namijin da zai zo miki da haka shekara da shekaru kina zama wai kina jira auren ki zai yi, ga mazan da suke so za su aure ki, to wallahi tallahi ke kika kai ruwan ki rana.
A'a, wannan da gudu da gudu.
Haka? Ke kika kai ruwan ki rana.
Da gudu ke kika kai.
A lokacin da kika fara ganin haka, kawai ki zame.
Ba ma zancen zamiya ba, fito ki ce mishi wane kaza.
Sai dai in ke ma munafuka ce.
Eh, duk wanda kika
Sai dai in ke ma munafuka ce.
To wannan za ku iya zama. Saboda munafurci ne ya haɗu biyu. Kai munafiki, ita munafuka. So za ki ga babu wani tashin hankali, babu damuwa, ba ɗaga hankali, babu ma kishi a ciki. Kawai ni dai na san wani, ina jira wani za mu yi aure.
To shin kina ga mayaudari yana son mutumiyar kirki? Mutumin banza yana son mutumiyar kirki?
Shefi komai. Me yasa za ki kalli suna bin matan banza a waje ba sa aure? Ba za su taɓa auren ki a waje ba. Sai su zo daga baya su ce su suna son home girls. Yan gida suke su. To ita wancan din ba daga gida ya fito da ta lalata ta ba, ta zama yar iska, ta zama yar kwalta. So ba za su yi tunanin wani, yes, mai yaudari yana son yarinyan gida. Irin kamila tsatsiya.
To masu kallon mu, kuna ji muna tattaunawa da Hauwa Shehu, babbar baƙuwana, tana nan tana faffasa mana yaudara.
Kina da fasa mana.
Kuna dai ji yadda ta faɗa, ta ce mayaudari baya so ya auri mutumiyar banza. Wato mutumin banza baya so ya auri mutumiyar banza. To sai ku yi hattara, ko in ce mu yi hattara baki ɗaya, mu san irin mutanen da muke tare da su, mu san irin mutanen da za mu yi mu'amala da su, mu san irin mutanen da za mu kawo su gida, saboda mu riƙe mutuncinmu da darajarmu, shi ya fi mana komai. Duk mutumin banza mutumiyar kirki yake so ya kai ta gida. Wani saurinki da wani kakar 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 ɗinki, wani son abin duniyanki da wasu abubuwa, duka dai za ki kai kanki rana ne. A yi ƙoƙari a yi hattara, ko ba gaskiya ba?
Sosai ma.
Shin kina ga mayaudari yana samun kwanciyar hankali idan ya yaudari mutum?
Kin sa ni dariya ma wannan.
Gaskiya ne.
Eh, saboda da yaudaran ya zo ba mutumin kirki ba ne. Shi ko ɗan iskan shi ya fi kowa samun kwanciyar hankali. Domin ke da aka yaudara, ke ce ba za ki iya wannan baccin ba saboda an cuce ki.
Har zai iya bacci.
Amma shi kuma fa ya yaudare ki, ya samu abin da yake so, ya riga ya je ya kwanta ya ɗaiɗaya yana baccinsa, so ba shi da wani tashin hankali.
Baya da tashin hankali, amma kamuwar Allah fa.
A'a, wannan to da zai tuna Ubangiji ai ba zai yaudare ki ba. In zai tuna abin da Allah ya ce, Annabi ya ce ɗin, ba zai ma yaudare ki ba.
Ni kuma ban ji tausayin wanda take kuka ba. Kin san me yasa? Hauwa, abin da yasa ban ji tausayin wanda take kuka ba. Ai ke da kanki ai kin san mutumin kirki kuma kin san mutumin banza. Dan ya yaudare ki, ai dama ke kika bashi kofofin da zai yaudare ki. Ko me kika gani?
Ayya, yaudaran fa na ce miki daban-daban. Yaudara yanzu ya kai wanda na ce za a kawo akwatin aure gidanku a ajiye sadaki, kawai date ɗin ake jira fa a ɗaura auren nan. Akwai yaudara da ya fi wannan? Ya kashe kuɗinsa, ya ɗauko kuɗinsa, ya ɗauko iyayensa ya sa a ciki. In ma 'yan haya ne ya je ya kawo duk kuma ba wai a ransa auren ki zai yi ba. Ke ki ga ma a matsayin ki na mace a lokacin zaki yi tunanin duk wanda ya kai kayan aure gidanku zai yaudare ki?
Gaskiya ba zan yi tunanin haka ba.
So to kar ki ga laifin masu kuka su suka yaudare kansu. Akwai wanda ana yaudarar su.
Amma kin san kowa da yanda Allah ya yi shi. Ni kin san ina da yadda kuma bani da yadda a lokaci ɗaya. Ina da yadda, bani da yadda. Dan ka kawo kayan aure ba shi ba ne zai sa wai in yadda da kai. Har sai na ganka, na ga kaina a cikin ɗakin ka tukun zan yadda da kai.
Eh to
Wasu mata ba su da irin wannan tunanin?
Eh to wasu mata kenan da kika faɗa, akwai masu hankali da is wanda suka mallaki hankalin kansu.
Wayo dai. Wayo.
Banda ma wayo. Mace gaskiya ba ta da wani wayo a wajen namiji. Duk wayonki, duk tunaninki, baki da wani wayo a wajen namiji. Domin wayonki ɗaya, kafin ki kirkiro wannan wayo ɗayan da zaki ki hau sama ki zana namiji ya irga ɗari. Duk a cikin second ɗaya ke za a baki shi kwakwalwan shi a second ɗin nan zai buga ya irgo miki ɗarin nan. Eh, zai irga miki
Maza mutanen mu ki ce.
Zai irga ya fito miki da wannan ɗarin. To ba wannan ba da kika ce ta yi kuka da kanta, idan har irin mace ce mai shekaru, yes, ta yi kuka da kanta. Ina ga yara ƙanana irin shekaransu da 16, 17 years old, to ki ga mutum ina namiji mai irin 30, 37, wani early 40 haka ba zai yaudare su ba. Dole akwai yaranta tattare da su. So shi ya fi simple ma ka ji ma daɗin yaudara saboda ƙarancin shekarun wannan yarinya.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya kare 'ya'yanmu.
Amin, amin.
Wace irin sakayya za ta faɗa musu mayaudara?
Eh, sakayya dai yana wurin Ubangiji, amma Allah ya ce duk abin da kai za a maka. Eh, domin har Allah baya yafi laifin wani dan adam tsakanin dan adam da dan adam.
Sai dai ya yafe tsakanin shi da bawa.
ɗan adam. Yes. Allah zai yafe maka laifi. Amma in dai wannan mutumin ya ja maka Allah ya isa, gaskiya har duniya ta naɗe idan ba shi ya ce na yafe maka ba, ko an je lahira Allah ba zai yafe mai ba.
Wato zai gani. Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da Hauwa Shehu akan sifofin yaudara. A yi hattara, a kula, sannan kuma a san duk abin da kai na gari kanka, idan kai na sharri kanka. Wasu daga cikin maza mayaudara idan suka ci gaba da wannan abin, kada su ce wai sun tashi lafiya kalau. Ba zai yiwu ba. Ko shekara 100 ne sai ya dawo kansu. Idan ba a musu ba, su sun tsufa a lokacin suna ɗan ja da sanda, za a yi ma 'ya'yan cikinsu. To me suka yi? Saboda duk abin da ka yi na gari ma kanka kai ma, na banza ma kanka kai ma. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu lura, mu yi hattara, mu san irin mazajen da za mu yi mu'amala da su. Za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah.
Assalamu alaikum masu kallo, sunana Al-Amin Ciroma. A madadin ɗaukacin hukumar gudanarwar tashar Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, nake taya al'ummar musulmi murnar zagayowar babbar sallah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Tozali TV a dukkanin shirye-shiryenta. Barka da sallah.
Barka da sallah.
Masu
Kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Firdaus Umar Aliyu, ina yi ma ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya murna da sallah.
Barkanmu da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yi wa ɗaukacin musulman duniya murnan barka da sallah.
Barka da sallah.
Hafsat Ibrahim kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Tozali nake muku barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya maimaita mana. Barka da sallah.
Barka da sallah.
Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar, ni ce shugaban gidan talabijin na Tozali TV. Muna muku murnan bikin babban sallah. Barka da sallah. Eid Mubarak.
Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya tare da ni naku Salma Shehu. Muna tattaunawa ne akan siffofin yaudara. Hawa, amma wani irin shawara zaki ba ma yara matasa wanda suke tasowa akan yaudara?
Eh to, shawarar da zan iya ba yara matasa da suke tasowa shine kar su yadda da namiji a farko zuwansa. Sannan haka kazalika idan har duk namijin da ya zo wurin 'ya mace har bata ce irin ta ce mai ya zo wurin iyayenta bai zo ba, so gaskiya ina ba da shawara yarinya ta bar wannan mutumin, ba mutumin arziki ba ne. Sannan shawarar da zan sake bayarwa shine ki zama mai kamun kai, domin gaskiya da natsuwa, ki hattara, ki tuna mutuncin iyayenka, ka kare mutuncinka. Sannan duk abin da za ka yi a wannan rayuwan zai ƙare, zai bar.
Lokaci ne.
Yes, lokaci ne.
Akwai tsufa, akwai mutuwa.
Idan kuma yau kai ne, gobe ba kai So idan kina tunanin yanzu a ni yarinya ce, kanki yana fusga, yana rawa.
ba kai bane, haka. Yana
a haka, so a haka zaki zo kuma yaran ƙasa da ke su ma suna tasowa. So kamata ya a matsayin ki na ke da kika taso kike budurwa, ki samu irin abubuwa masu kyau, halaye masu kyau da zaki wanda na ƙasa da ke in suka taso za su ga abubuwan da kike mai kyau ne ko mara kyau.
Bugu da ƙari kuma za mu taɓa fannin iyaye ta nan. Kin san wasu iyaye ba sa ba ma yaransu tarbiyya, wasu iyaye ba sa kula da mu'amalan yaransu. Shi yasa za ki ga wasu yara suke faɗa a wani halaka. Ko kin lura da haka?
Na lura da haka, akwai da dama tattare da iyaye.
To ni a nawa tunanin ina kallo shine iyaye su sa ido da kyau, su san su waye yaran suke mu'amala da su, su san me take yi. Kin ga irin yanzu kaman waya da ake da shi na zamani, za a siya ma yarinya karama waya, yar primary, secondary school maybe, a dan siya mata maybe tana JS1 ko tana primary 6, a siya mata tun ba idan yaran masu kuɗi bane, ana ga kaman wayewa ne.
Secondary school, JS2 haka ne,
Ni a tunanina ina ga kaman bata tarbiyya ne.
Ko kuma burgewa No, gaskiya ba wayewa bane inda a ƙarancin shekaru za a ce mutum yana primary 6 za ka siya mishi waya ko tab saboda kana tunanin wai gata kai wa yaro. Gaskiya wannan ba gata bane. Iyaye na bata yaransu, wasu iyayen amma suna bata 'ya'yansu da hannunsu. Domin yanzu social media babu abin da ba a yi a ciki. So ka siya yaro Android phone ka bashi, ka kuma wani tab ka bashi, duk abin da ya shiga yana ganin duniya, yana ganin abin da yake faruwa, yana zuwa makaranta, zai iya typing komai, zai iya rubuta, ya duba a Google, a YouTube, a TikTok, kin gane? Duk zai shiga waɗannan abubuwa. To a nan ne zai je ya gamo da abin da ba shi ba.
Gashi wasu daga cikin iyaye za ki ga ba sa ba ma yaran su tarbiyya, su suke ce yaran ma su fita su je su yi abin da ba kyau su dawo.
To sai akwai.
To kin ga shawara idan za a bayar a nan, iyaye ya kamata a ma shawara, a sa su a hanya yadda za su kula da 'ya'yansu, saboda idan ya zo ya lalace su ne daga baya za su zo su damu, su yi kuka. Za ka koya ma yaron ka tun da kai ka girme shi, kai ka haife shi, kana da experience ɗin da bai da shi. Haka ne? Kai za ka zaunar da shi, yaro ƙarami ne, kar ka yi kaza, ki yi kaza, kar ka yi kaza, duk abin da aka gaya miki ki zo ki gaya idan kin fita ko da abokanayenki, su waye abokanayenki, da wa kike mu'amala, kin gane? To wasu iyaye da hannun su ke ɗauka.
Suke contributing su ɓata tarbiyyar 'ya'yansu.
Sosai ma.
Wanda at long last zaki ga yara idan suka fada a soyayya, kamar yadda muka magana akan yaudara, zaki ga yarinya za ta zo ta yi rashin lafiya, wata ina ga har taɓin hankali.
Wani har ciwon zuciya, wani ma zai kai ga yes.
Ciwon zuciya. An taɓa yin taɓin hankali.
Sosai.
Taɓin hankalin ma akwai wanda na sani ta yi taɓin hankali.
Akwai.
Eh, saboda soyayya, eh.
Wanda zaki ga ba wai wannan depression ne. Depression tun tana tunanin har abin za ku ga kamar shiru ne, alhalin ya riga ya affecting kwakwalwanta ta ciki. Saboda yawan tunanin.
Yanda take son shi, yanda take son shi, sai ya yaudare ta. Wannan yarinyar, in gaya miki, har ta zama she's into depression kamar yadda kika faɗa. Allah sarki, har ta zama kamar ta samu taɓi taɓi haka.
Taɓi taɓi haka ne, Eh.
Allah sarki.
So abin tana bi a rai ne, irin yaudarar da aka mata din ya mata ciwo. So kullum tana tuna, shi yasa na ce miki namiji mai yaudari ne. So kullum tana tuna irin kalaman da aka mata da irin son da aka nuna mata da baya din, sai ta zauna tana kuka, har ta zo ma ba ta son komai a rayuwarta, ji ta kulle kanta, daga ita sai ita, ba ta bukatan kuma. To kin ga kuma daga nan kuma depression zai tashi, a nan ne zai kai ga samun taɓin hankali.
Gaskiya.
Eh, za ki ga mutum ya zama kamar wani taɓi taɓi. Sannan iyayenmu kuma za mu iya ba su shawara cewa iyayenmu mata su ya kamata su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da su waye 'ya'yansu ke mu'amala, wace ce ƙawarta, ƙawarta gari ne.
Kula, eh.
A domin wasu ma suna ƙarya a gida, za ki ga ba iyayen ba ne suke sa su gaskiya, amma za su yi ƙarya, sai in ce, "A'a, ni fa bari in je gidan su Aisha." A'a, waye, ina kika je kika yi dare kika zara? Mama, ina gidan su Aisha ne. Kin ga mama babu abin da za ta ce, saboda Aisha ma wata na zuwa ta kawai wannan time ɗin a gidanmu. Haka maybe ita ma Aisha in ta tashi fita za ta ce tana gidan su Hauwa.
Za ki ga wasu iyaye har idan ƙawayen suka zo, ƙawayen yaran suka zo, idan maybe iyayen wannan yarinyar suna ba 'ya'yansu tarbiyya, to za ki ga za su ce, "Ki gaya mata, ki gaya mata akan tana tare da ke a gidanmu." Kin sa akwai?
Eh, sosai, Sosai, shi ne nake gaya miki ɗan ai. So wasu abun iyaye suna ɓata cikin kaso 100, wasu kuma ba iyaye bane, zamani ne yake kawo wannan abubuwan da kuma irin mingling da cuɗanyan da suke a cikin jama'a. Society. So shine yake kawo su ɓata tarbiyya ta wannan gefen. To shine na baki misali, kamar zan ce ina gidan su Aisha, Aisha ma in har bata gida ta tafi wani wunta, za ta tana gidan su Hauwa. So kin ga dole iyayen nan su yarda da maganganun nan da suka kawo, domin sun san irin amintaka da shakuwa. Maybe Aisha ma na iya zuwa gidan su Hauwa ta kwana, mamanta ta san yes ta kwana a gidan su Hauwa. Haka to Hauwa ma in ta fita za ta ce ta kwana. To wata ran fa za ta ga ba gidan su Aisha za ta kwana ba.
Ni a na tunanin ina ga iyayen da suke barin yaran suke kwana a gidan ƙawa ma, wannan ba tarbiyya ba ne.
Eh, to akwai
Ki je ki kwana a gidanku, 'yata ta kwana a gida.
Eh, akwai haka, amma kuma akwai iyaye
Wannan abubuwan da kike dan fara barin wannan space din da za a ba da ki bar yarki ta je, shi zai ka ɓata tarbiyya, kin gane?
Shi zai kawo ɓaci tarbiyya sosai. Zai kawo ɓata tarbiyya.
Ba a ce wai ki takura ma yarki gongon gongon ba, a'a, tarbiyya ne a hanya madaidaici, hanyar da za ta fahimta, hanyar da za ki gaya mata a cikin dariya, hankalinta a kwance, eh, hankalinki a kwance, kuna dariya, kina zoliyanta, kina gaya mata, ki ɗauke ta kamar abokiyarki, kin gane?
Cikin dariya da wasa da wa'azi, Allah ya ce,
To wasu iyaye ba su da haka.
Eh, rashin haka shine yake sa yaro kama ya fita.
suke
Da kana jawo shi kusa ya zo, ka yi wasa, ka yi dariya da shi, ka ba shi shawara, ka ce waye, duk da dai kai dai iyaye ne wasu ba su faɗa ba.
Amma fa akwai wasu yaran da ba sa ji.
Sosai, duk abin da ka musu.
Duk abin da iyayen suka musu, sai sun yi wannan rashin jin.
Sosai.
Daga ƙarshe za ki ga yara sun je sun faɗa cikin wani halaka. Za ki ga sun je sun faɗa cikin wani hali da bai dace al'umma ba.
Akwai haka. Ba laifin iyayen bane.
Kuma duka dai sababbin wannan masifan dai daga yaudara ne.
Yaudara ce ke.
Yaudara kuma daga ina kika ce?
Daga wurin namiji ya fito. Yaudara daga wurin namiji ya fito.
Yaudara daga gurin namiji ya fito.
Za ki haɗa duniya a nan ki kawo. To ni dai Hauwa na faɗi ra'ayina. Gaskiya babu wanda ya kai maza yaudara. Kuma yaudara, tsotson yaudara dai abinci ko namiji. Ai mu mata kaɗan ne namu. Mu rashin haƙuri ne. Shi yasa yake fitowa sai a ga kaman mun fi su. To amma namiji shi zai iya danne miki abin shekara 100 fa.
yana nan kamar maciji.
Zai danne miki abin, sare ki zai yi da kyau sai ya noƙi. Ya kwanta. The green snake under the green grass, kai ta laluba ba za ka gan shi ba, yana kwance. Ba kalman da ba zai ke, sai wani ma ya jawo miki aya ya fassara miki kaf abin da Allah ya ce, Annabi ya ce. Har ma a zauna ana sa suna, eh, a yaudara.
Duka dai a yaudara. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar mu da Hauwa Shehu akan yaudara. Ta babba mu shawara sosai akan yaudara, sannan kuma ta ilimantar da mu sosai akan yaudara, wanda ni ma na sara mata, na ɗaga mata hula. Haka ne, Hauwa?
A ni zan ci na ɗaga miki hula tunda kina goyon bayan.
Eh, to iyaye ya kamata Mu lura, mu ga irin mu'amalan da yaranmu suke yi daga cikin gida har waje. Mu ɗan yi bincike, mu jawo su kusa, mu gaya musu gaskiya, ba wai da duka da tashin hankali ba, ko ka bar 'yarka ta je ta kwana a gidan ƙawarta, wai ta tafi aure. Duka wannan ba tarbiyya ba ne, wanda idan har 'yarki ta lalace, ta ɓace, sai ki zo kina mutane kuka, kina wayyo Allah, ina za ki kama. A yi ƙoƙari a kiyaye, saboda wannan yanda Hauwa ta ce, wannan mazan nan suna jira a waje, kurayen nan. Haka ne? Wa'annan kurayen nan suna jira a waje. Kar su zo su ɓata miki tarbiyyan yaranki. Kar su ɓata miki tarbiyyan yaranki. Kuma kada ki manta, idan kika ɗauki mace, yarinya budurwa, kika kai ta gidan namiji, na manta ko uku ne ko nawa ne, Allah ya ce zai baka aljanna. Ko kin san haka?
Ok, da budurcinta.
Da budurcinta, idan ta je Allah zai ba ma iyayenta aljanna.
Saboda wannan kare.
To, ko don wannan kwaɗayin aljannan ba za ka kula da 'ya'yanka ka zuba musu ido ba?
Wa.
Duniyan nan dai dole sai mun tashi.
Sosai.
Duniyan nan dole sai an naɗe ta.
Sosai.
Ƙarshen nan dai dole sai ta zo. To gwanda kana duba, kana sara, kana ganin bakin gatari.
Kana sara, kana duba bakin gatarinka.
To masu kallon mu, ci gaba da bibiyan mu, sai mun haɗu a karo na gaba insha Allah. A huta gajiya.